الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. 'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin addu'o'i waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwarsa, wata addu'a wadda Abdullahi bin Umar, Allah shi kara masa yarda, ya ruwaito daga annabi. Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Allahumma inni as'aluka 'ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Wannan addu'a tana cikin addu'o'i waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwarsa. Manzon Allah yana cewa: ya Allah, ina roƙonka rayuwa mai daɗi. A wata riwaya hadisin yana cewa: inni as'aluka ishatan naqiyya. Ya Allah, ina roƙonka rayuwa kyakkyawa, kuma ina roƙonka mutuwa madaidaiciya, kuma ina roƙonka ya Allah ka bani makoma, makomar da ba a shiga cikin kunya domin samunta, kuma ba a shiga cikin tozartawa domin samunta. Wannan tana cikin addu'o'i waɗanda annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yake yi a rayuwarsa. Allahumma inni as'aluka ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Ya Allah, ina roƙonka rayuwa kyakkyawa, ina roƙonka mutuwa madaidaiciya. Kun ga abubuwa guda biyu ɗin nan, kamar annabi yana aiki ne da wani umarni da Allah ya masa a suratul An'am aya ta 162, da Allah yake ce masa: Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah ya ce ka gaya musu da sallata da ibadata. A wata fassara, in ka duba Tafsirul Bahr al-Muhit na Abu Hayyan a juz'i na 4 shafi na 262, kalmar an-nusuku tana ɗaukar ma'ana da yawa. Ana kiran ibada annusuku, ana kiran yanka annusuku. Allah ya ce ka gaya musu sallata da ibadata da rayuwata da mutuwa na baki ɗaya ina yin su ne daidai da yadda Allah umarni ya yi umarni, Allah maɗaukaki ya yi umarni. La sharika lahu, babu tarayya ga Allah, wa bidhalika umirtu, kuma da yin haka aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai. Wannan ayan Allah yana nuna cewa rayuwar manzon Allah baki ɗaya yana yin ta ne yadda Allah ya umarce shi da yayi, haka mutuwar sama. Saboda haka yake wancan addu'an: ya Allah, ina roƙonka rayuwa kyakkyawa, kuma ina roƙonka mutuwa madaidaiciya. Ashe kenan rayuwar musulmi a kewaye take da hukunce-hukunce da dokoki tun daga farkon zuwansa duniya har zuwa ƙarshensa. Kamar yadda shari'a ta yi bayanin Yadda hidima ga yaro wato take kasancewa a shari'ar musulunci, idan an maka haihuwa, me ya kamata ka yi? Shari'a ta yi bayani. To haka kuma shari'an ta yi bayani idan an maka mutuwa, me ya kamata ka yi. Daga farkon zuwan mutum duniya, shari'ar musulunci take aiki a kansa har zuwa barinsa duniya. Babu lokaci guda a rayuwar ɗan adam wanda ake samu mutum ya kuɓuta daga wata doka daga cikin dokokin Allah. Tafiyarka, zamanka, kwanciyarka, tashinka, sa kayanka, aurenka, kasuwancinka, mu'amalarka, duk abin da za ka yi, hatta dariya da murmushi, manzon Allah ya karantar da mu. Kun ga muna ta ƙoƙari mu san yaya manzon Allah ya yi sallah saboda mu yi koyi da shi, ko? Muna ƙoƙari mu san yaya manzon Allah ya yi azumi, yaya manzon Allah ya yi aikin hajjinsa. To yana da kyau kuma mu san yaya manzon Allah ya karantar da al'ummarsa yadda ya kamata musulmi ya mutu. Yanda yake zama wajibi mu san waɗancan, haka yake zama wajibi a kanmu mu san dokoki da suka rataye mutuwa. Wannan yasa ganin mutane da dama suna jahiltar al'amura na mutuwa bisa karantarwar manzon Allah, muka shirya wannan muhadara domin tunatar da ‘yan uwa abubuwan da suka shafi mamaci. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da larabci, kalimatul janaza bil fathi ta'ani al mayyita wa bil kasri ta'ani sarir al mayyiti. Idan aka ce jana'iza da larabci, aljanaza, in ta zo da fataha ma'ananta mamaci, gawa kenan. Amma idan kalmar ta zo da kisra, ana nufin makara. Da muka ce za mu yi magana akan dokoki da suka shafi jana'iza, muna nufin dokoki da suka shafi mamaci tun daga lokacin da rashin lafiya ya same shi har zuwa lokacin da ya mutu, har zuwa lokacin da ake kwantar da shi a kabari, abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya sani, domin babu wanda ba a mutuwa a gidansa. Sau da yawa ana mana mutuwa sai kaga mutum ya ruɗe, bai san yadda zai yi da gawan ba. Wani tashi yake je kwankwasa ƙofar malamin unguwansu, "Gafata malam, zo, ni fa an mun mutuwa." Sai ya ja gefe ya tsaye, bai san abin da za a yi ba. Malamin nan shine wanda ya ɗan karanta wani abu daga cikin sunnonin manzon Allah, saboda haka shi zai zo ya tsaya ma gawan nan. Wanda kuma yadda yake wajibi a kanka ka san yadda ake sallah, to haka yake wajibi a kanka ka san yadda ake hidima ta gawa. Saboda haka, ‘yan uwa musulmi, wallahi wannan muhadara tana da muhimmancin gaske. Muna fatan za a kasa kunne domin a samu kyakkyawan sauraro. In an samu kyakkyawan sauraro, nan ne ake samun kyakkyawar fahimta. Wannan fasara da muka bayar na kalimatul janaza, fasara ce wadda Ibnul Asir, Allah ya ji kansa da rahama, yayi a cikin littafinsa An-Nihaya fi Garibil Hadisi wal Athar. Wani malami da ya rasu hijiran manzon Allah na da shekara 606, kamar shekara 815 kenan rabuwarsa da duniya yanzu. Allah ya ji kansa. Nas'aluka Allahumma 'ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Na shirya mas'aloli 12 kaɗai za mu yi magana a kansu dangane da abin da ya shafi mutuwa. Mas'aloli 12, ba su kenan ba, suna da yawa. Amma waɗannan mas'aloli 12 ya kamata a ce kowannenmu ya san su. Saboda haka na tsatsamo su, na shirya, na jera, in karantar da mu, mu tashi da wannan fahimta a kawunanmu. Waɗannan matsaloli 12, idan mun gama su cikin ikon Allah, to sauran abin da ya rage ma sake shirya wata muhadara domin ƙarasawa. Amma idan mutum zai yi tambaya, saboda mu takaita wa kawunanmu lokuta, ya kasance abin da na faɗa ne zai yi tambaya a kai, ba abin da ban faɗe shi ba. Ta yiwu abin da za ka yi tambaya a kai, matsalar tana gaba, sai gaba ne zan yi bayani a kanta. Allah ya samu dace. Matsala ta farko ita ce wadda ta shafi mara lafiya. Kun san galibi kafin mutum ya mutu akan samu rashin lafiya, duk da shike hanyoyin mutuwa suna da yawa. Yanda manzon Allah ya ce hanyoyin mutuwa da Allah ya rubuta wa ɗan adam guda 101 ne. Inna lillahi 99 maniya. Allah yana da hanyoyin mutuwa guda 101. Akwai zazzaɓin malaria, akwai tuntuɓe, akwai hawan jini, akwai ciwon suga. In kana ta ƙirga ire-iren waɗannan, manzon Allah ya ce akwai hanya guda 101. Idan ka ƙetara su, to akwai guda ɗaya wadda ba za ka ƙetara ta ba.
Lokacin da kake ƙetare waɗannan hanyoyi na mutuwa, shekaru na taruwa a kanka. Kana gama ƙetarawa, shekarunka sun yi yawa. To yawan shekarun ma ajali ne. Manzon Allah ya ce shi ma ɗaya ne daga cikin hanyoyin mutuwa. Idan mutum baki ɗaya waɗannan hanyoyin suka kuskure shi, to akwai guda tana jiransa. Wannan ita ce yawan shekaru. Allah ya sa mu cika da imani. To idan mutum rashin lafiya ya same shi, wannan ita ce matsala ta farko. Akwai wajibai guda huɗu a kansa, da fatan za a saurara da kyau. Abubuwa guda huɗu suke zama wajibi akan duk mutumin da rashin lafiya ya same shi. Ta yiwu ka ce, to wani irin rashin lafiya? Sai mutum ya kwanta rashin lafiya mai tsanani wanda Bahaushe ke cewa sai an ɗaga an kwantar, shine waɗannan wajibai ke hawa kansa, ko kuma kowane mara lafiya? To bil haƙiƙa malaman sunna suka ce mana kowane irin rashin lafiya ya same ka, waɗannan wajibai guda huɗu suna nan a kanka. Allah shi samu kiyaye. Wajibi na farko da yake kan mutumin da rashin lafiya ya same shi shine wasiya. Akwai hadisi wanda ke cikin littafin Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu imri'in muslimin yabitu laylatayn wa lahu shay'un yuridu an yusi fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun inda ra'sihi. Hadisin nan muttafaqun ala sihhatihi. Manzon Allah ya ce, laisa sha'anul muslim, shine fassaran ma haqqu muslimin, ba siffar musulmi ba ne a ce mutum ya kwana biyu bai rubuta wasiya ya ajiye a gindin matashinsa ba. Manzon Allah ya ce ba siffar musulmi ba ne. Kun ji wannan hadisi, kuma hadisi ne mai matuƙar inganci daga manzon Allah. Mutum nawa ne a wannan ɗakin taron jiya da daddare ya kwanta gindin kansa akwai wasiya ya rubuta? Wannan umarni na annabi bai shafi mara lafiya kawai ba, yadda malaman sunna suka yi bayani, da mutumin da yake da lafiya da wanda rashin lafiya ya same shi, dukkan su wajibi ne a kansu duk dare in za su kwanta su yi ƙoƙari su ga cewa sun rubuta wasiya sun ajiye a gindin matashinsu. Kamar wata riwaya ta littafin Muslim, annabi ya ce ma haqqu imri'in yabitu thalatha layalin, kwana uku. Wata riwaya ta nuna kwana biyu ne, wata riwaya kuma ta nuna kwana uku. Saboda haka Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah, yake cewa ma marrat alayya lailatun munzu sami'tu rasulullahi qala zalika. Tun daga ranar da na ji manzon Allah ya faɗi wannan maganar, babu dare ɗaya da ya wuce min illa wa indi wasiyyati, face tare da ni akwai wasiyata. Tun daga ranar da na ji manzon Allah ya faɗi wannan magana, to ba a taɓa samun dare ya wuce ni ba face akwai wasiya na tare da ni. Kun san dalili? Domin ɗan adam idan ya taho mutuwa ana kiransa wai transition ko? Kamar wani lokaci ne da zaka bar wata siffa ta rayuwa zaka koma wani nau'i na rayuwa. Wannan rayuwa ta duniya rayuwa ce da kana zama da ‘yan uwanka, kana ci, kana sha, kana magana, kana mu'amala. To zaka bar wannan rayuwa zaka koma wata rayuwa wadda ba a irin waɗannan. Sannan in ka riga ka mutu da hakki a kanka, babu wanda ya sani daga kai sai Allah, to mutum ya shiga masifa. Don haka ashe ya kamata ka mutu ɗin nan babu hakkin kowa a kanka. To yaya za a yi ka kuɓuta daga wannan? Shine ka rubuta. Duk sa'ilin da ka zo za ka kwanta, ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk mutumin da yake bin ka bashi, ka rubuta a takarda, wane yana bi na bashi, wane ina bin sa bashi, wane na bashi ajiyar kaza, ko wane ya bani ajiyar kaza, ko kuma na ba mu wane haya, ko na karɓi hayan kayansa. Wannan ita ce siffa guda ta wasiya. Sannan siffa ta biyu, mutum ya yi umarni. Babu mamaki akwai abin da kake so yaranka su yi bayan ka mutu. Ina so ‘ya'yana su karanci musulunci, to ka rubuta. Ba na so ‘ya'yana su yi talla, ka rubuta. Waɗannan maganganu da ka rubuta, idan ‘ya'yanka suka ɗauki wannan littafin, to duk maganar da kai musu tsawon rayuwarka, wallahi ba ta zama a kansu irin maganar da ka bata a rubuce ɗin nan. Domin za su ɗauka lallai fa wannan magana da take rubuce, babanmu ya fi damuwa da ita akan duk maganar da ya mana a rayuwarsa. Saboda haka dole mu ɗauki wannan magana da muhimmanci. Kaga ɗaya kenan daga cikin amfanoni na wasiya. Ka rubuta. Idan ka rubuta, Sai ka yi ƙoƙari ka ajiye a gindin matashinka. Akwai wani abu da ake so kuma mutum ya yi a cikin wasiya, kamar yadda manzon Allah ya ce, walahu shay'un yuridu an yusi fihi. Idan kana so ka bar wasiya, misali kana da burin a ce ka gina makaranta a rayuwanka, Allah bai baka dama ba, gashi kana da kuɗin, to ka yi ƙoƙari ka rubuta, ina da burin in gina makaranta, saboda haka ko bayan na mutu a gina makaranta, ka rubuta a ciki. Bayan rasuwarka za a yi amfani da kashi 1 cikin 3 na dukiyarka, sulusi kenan, domin wasiya ba ta barin sulusi. Idan an yi amfani da kashi 1 cikin ukun nan, sai a biya bukatun da duka rubuta. Misali, a gina makaranta, a gina masallaci, ko makwabci na wani a bashi 100,000 ko 50,000, ko a bashi ₦10. Yawan kuɗinka yawan wasiyar da zaka bari. Karka ce sai mai kuɗi ne yake bari irin wannan wasiya. Mu lura da wannan. Kuma wajibi ne akan mu duk sa'ilin da za mu kwanta mu rubuta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu imri'in muslimin. Malamai suke cewa wannan umarni ne na wajibi. Wannan shine wajibi na farko akan mara lafiya. Wajibi na biyu shine mara lafiya ya kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi wanda ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yamutunna ahadukum illa wa huwa yahsunu dhanna billahi ta'ala. Kada ɗayan ku ya yarda ya mutu face yana kyautata zato ga Allah maɗaukaki. Kar ka mutu kana mummunan zato ga Allah. Akwai wani hadisi wanda ke cikin littafin Imam Tirmidhi wanda Anas bin Malik ya rawaito. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina ya tafi gaisar da wani yaro, matashi ne, bashi da lafiya. Da ya shigo gidan, ya shiga ɗakin da wannan saurayin yake kwance, ya zauna a gefen gadonsa, sai ya ce masa, kaifa tajiduka, yaya kake jin zuciyarka, wani irin tunani kake yi ma Allah? Sai wannan saurayin ya ce, wallahi ya Rasulallahi, inni la arjullaha wa inni akhafu min zunubi. Wallahi ya Rasulallah, ina fatan in samu rahamar Allah bisa ayyukan da na yi. In na tuna alherin da na yi, sai in ga zan tafi aljanna. In na tuna laifukan da na yi, sai in riƙa gani kaman kai, anya kuwa ba zan tafi wuta ba. Faɗin haka ke da wuya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yajtami'ani fi qalbi abdin fi misli hadha al-mawtini. Abu biyu ɗin nan ba za su haɗu a zuciyar mutum a irin wannan wuri, lokacin da mutum yake kan gadon mutuwa, a ce yana tsoron Allah, yana kuma fatan ya samu rahamar Allah. An samu waɗannan abubuwa a zuciyar bawa, manzon Allah ya ce, illa a'tahu Allahu ma yarju wa amanahu mimma yakhafu. Face Allah zai bashi abin da yake fatan ya samu din, kuma Allah zai tsare shi daga abin da yake tsoro. Wato lokacin da rashin lafiya ya same ka, to kai ƙoƙari ka saka waɗannan abubuwa cikin zuciyarka, kai ta tunanin zunubin da kai ma Allah. Me dalili? In kana tunanin nan, za ka yi ta neman gafara, domin matuƙar rai bai iso makoshi ba, Allah yana gafarta ma bawa. Lokacin da kake kwancen nan, kai ta tunani, da ina ƙuruciya na yi kaza, har na kai ga dattakuna na yi kaza, na kai ga tsufata na yi kaza, kai hatta zuwa jiya na yi kaza. To duk abin da ka tuna, ka ce, Allah ka yafe mu, ya Allah ka yafe mu. Kaga tunanin da kake ya zama maka alheri. Sannan kuma kai ta tunanin alherin da kai, sai kai ta fatan Allah ka karɓa mu. Da ko ina ta sallah, duk dare zan yi nafila raka'a 10 misali, ko kuma zan yi sadaka, ko kuma ina ƙoƙarin zuwa umara, ko ina ƙoƙarin taimakon talakawa. To in kana tunanin waɗannan abubuwa, sai ka riƙa fatan Allah ya sa Allah ya karɓi waɗannan ibada. To idan kana abubuwa biyu ɗin nan, manzon Allah ya ce Allah zai karɓan maka bukatunka kuma zai tsare ka daga abin da kake tsoro. Wannan shine wajibi na biyu da yake kan mara lafiya, tunanin zunubin da yayi a duniya domin ya nemi gafara. Wajibi na uku, mutumin da yake cikin hali na rashin lafiya, idan wani yana ihu a ɗakin, to ya tabbata ya umarci wannan mutumin ya bar ɗakin. Tun kafin Allah ya zara ransa, ya yi umarni wannan mutumin ya fita, ya daina wannan kukan. Shi ma ya samu hadisi muttafaqun ala sihhatihi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Lokacin da Sayyidina Umar, wani mutum mutumin Farisa da ake kiransa Abu Lu'lu'at al-Majusi, ka san wannan mutumin shi ya daba wa Umar wuka a cikin masallaci. To Umar Ya yi jinya raunukan da ya samu, wannan ta'adin da wannan mutumin ya masa. To yana kwance, Hafsa ‘yarsa, matar manzon Allah, da ta shigo ɗakin ta ga irin halin da Sayyidina Umar yake ciki. Idan an kawo madara aka ba wa Umar ya sha, ka san tana ake ganewa shin wanda aka daba maruka a ciki zai rayu ko ba zai rayu ba. In an ba shi madara aka ga madara ta fito ta wannan gyambon, to tabbas wannan mutumin zai mutu. Amma in bai fito ba, to wannan mutumin ba zai mutu ba insha Allah, ana masa fatan zai rayu. Sahabbai suka kawo madara aka ba wa Umar, sai aka ga madarar na fitowa ta inda gyambon nan yake, inda aka masa rauni. Ganin haka kowa sai ya ɗebe tsammani rayuwar Umar. Saboda haka sai ita Hafsa ta daka ihu, ta buga tsawa, tana ta kururuwa. Umar sai ya daga kansa ya ce, ya Hafsa, amma sami'ti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu al-mu'awwalu alaihi yu'azzabu? Ya ke Hafsa, yanzu biki taba jin manzon Allah ya ce wanda ake masa ihu Allah zai masa azaba ba? Biki taba jin wannan magana ba? Gefen ɗakin kuma akwai Suhaibu Rumi, ɗaya daga cikin aminan Sayyidina Umar, shi ya sallaci gawan Sayyidina Umar, abokinsa ne, shi ma sai ya daka ihu, ya buga tsawa, ya kama ihu. Sai Umar ya ce masa, ya Suhaibu, amma alimta annal mu'awwal alaihi yu'azzab? Haba Suhaibu, yanzu baka sani ba wanda ake masa ihu Allah zai masa azaba bayan ya mutu? Ya zaka mai ihu? Saboda haka malamai suka ce wajibi ne idan wani ya fara ihu a ɗakin, kai da baka da lafiya, maza ka kore shi, tunda annabi ya ce za a maka azaba domin kukan da yake yi. Amma a lura, ba wai kuka na kwalla ne ake nufi a gurin ba, duk da yake shi ma wannan kukan makaruhi ne kusa da mara lafiya, domin za ka sa masa karayar zuciya, za ka sa ya fara tunanin eh to lalle ba zai tashi ba daga wannan jinya. A maimakon ka ƙarfafa masa zuciyarsa, sai ya zamanto kuma ka raunana masa zuciya. Akwai bayanin sa yana tafe. Wajibi na huɗu wanda yake kan mutumin da ke cikin rashin lafiya shine ya kiyaye zikirori. Idan baka da lafiya to ka kula da zikirori, musamman zikiri da ake lokacin kwanciya. Akwai ɗimbin falala a cikinsu. Akwai hadisi wanda yana cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Barra'u bin Azib. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ya Barra, idza ataita mabja'aka, idan ka taho zaka kwanta, fatawadda, aka yi alwala, wudu aka lissalati, irin alwalar da kake in zaka yi sallah, thumma taji ala shiqqika al-ayman, sannan sai ka kwanta a tsagin jikinka na dama, kai alwala irin alwalar da ake yin za a yi sallah, sai ka kwanta kuma gefen jikinka na dama. Wa qul, bayan ka kwanta sai ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wada'tu jambi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika ragabatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Manzon Allah ya ce wa Barra'u bin Azib, in zaka kwanta kai haka. Umarni yake masa ko? Umarnin na ya zama sunna ko wajibi? Ya zama wajibi. Annabi ya ce in zaka kwanta kai wannan. Sai annabi ya ce masa, fa innaka in mitta min lailatika, in ka mutu a wannan daren, mitta alal fitrati, zaka mutu akan tarbiyyan musulunci. Da kai da wanda ya ce la ilaha illallah lokacin da za a cire ransa, matsayin ku guda. Da mutum ya mutu, tabbata wannan mutumin insha Allah zai tafi aljanna. Ashe kun gani, da mai lafiya da mara lafiya ya kamata su riƙe wannan hadisi, mu yi amfani da wannan addu'a. Amma wa ya fi buƙatar wannan addu'a? Wanda ke cikin jinya. Lokacin da za ka kwanta, domin baka sani ba, babu mamaki a cikin barci ne Allah zai zara ranka. Sai ka yi ƙoƙari ka yi wannan addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in har ka mutu cikin wannan bacci a cikin wannan dare, to za ka mutu ne akan tarbiyya ta musulunci. Wa in asbahta, idan kuwa ka tashi safiya da rai, annabi ya ce asabta khairan, zaka samu alheri washe gari. In ka tashi da rai, to zaka samu alheri washe gari. In kuwa ka mutu, to zaka mutu ne a tarbiyyan musulunci. Sai annabi ya ce masa, waje alkunna akhira ma taqulu, kai ƙoƙari ka saka waɗannan addu'o'in su kasance ƙarshen abin da ka faɗa a dare. Ana so in ka sake wata magana to ka maimaita wannan addu'a. In dai kai wata magana kafin ka kwanta, bayan ka yi wannan addu'a, to ka sake addu'a. Don annabi ya ce waj'al kunna akhira ma taqulu. Mun samu wajibai guda huɗu da suke wato kan mara lafiya. Akwai wani hadisin ba Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za a kwanta a karanta Ayatul Kursi, kamar yadda ya taho cikin hadisin Abu Huraira, muttafaqun ala sihhatihi. Lokacin da Abu Huraira ya tafi, manzon Allah ya sa shi gadin wani hatsi na zakka ko wani aljani ya taho yana satan wannan hatsin. Abu Huraira ya kama shi, har da ya masa alkawari in ya sake shi zai karantar da shi ko. Abu Huraira ya yadda, sai ya ce masa ka riƙa karanta Ayatul Kursiyu a cikin dare. Har ma ya ce masa in ka karanta Ayatul Kursiyu lan yazala ma'ahu min Allah hafizun wala yaqribuhu shaytan. Idan mutum ya karanta Ayatul Kursiyu, to Allah zai turo mala'ika wanda zai tsare jikinsa a cikin wannan daren, sannan wani shaidan ba zai iya zuwa kusa da shi ba, babu wani aljani da zai zo kusa da shi. Shi yasa ake so mutum duk dare ya karanta wannan aya, Ayatul Kursi. Lokacin da Abu Hurairah ya tafi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kazubun ko lalle aljannan nan ya gaya maka gaskiya, amma shi makareci ne. To kun gani, ashe tunda Annabi ya tabbatar da wannan, ya tabbata kenan sunna ta manzon Allah, kamar shi ne ya karantar da mu. Domin ita gaskiya duk inda musulmi ya same ta ɗauka yake. Kun ga Annabi ya gaskanta maganar aljani, duk da yake shi aljanin makareci ne, amma abin da ya faɗan gaskiya ne. Sai Annabi ya ce ka ɗauki wannan magana kai aiki da ita. Don haka in zaka kwanta karanta Ayatul Kursi, musamman in baka da lafiya ka karanta Ayatul Kursi. Manzon Allah ya ce Allah zai turo mala'ika wanda zai zo ya tsare jikinka, wani aljani ba zai iya zuwa kusa da kai ba har ka tashi. Kun ga idan mutum lokacin fita ransa yayi, Allah ya taimaka a ce mala'ika na kusa da shi, wannan ana masa fatan zai cika da imani. Allah ya samu gane. Daga cikin hadisai akwai kuma wanda Annabi yake nuna mana mu karanta Amanar Rasulu, ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, Amanar Rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna ko har zuwa ƙarshe, wanda manzon Allah yake cewa man qara'a bihi ma fi lailatin kafatahu, duk wanda ya karanta ayoyi guda biyu ɗin nan a cikin dare sun isar masa. Malamai suka ce sun isar masa me? Wasu suka ce sun isar masa wato daga cututtuka. Wasu suka ce a'a, abin da Annabi yake nufi sun isar masa Allah zai kare shi daga sharrin shaitan. Don haka waɗannan ayoyi guda biyu ya kamata a ce mara lafiya yana karanta su duk dare. Wata riwaya kuma wadda har yanzu tana cikin littafin Bukhari da Muslim, Nana Aisha take cewa duk sa'ilin da manzon Allah ya zo zai kwanta da daddare yana haɗa hannayensa biyu. Idan ya haɗa hannayensa biyu sai ya yi tofi. Idan ya yi tofi sai ya karanta kulhuwa, Falaki, Nasi, sai ya shafe jikinsa baki ɗaya, yana farawa da fuska, sannan kai, sannan dama, hagu, jikinsa inda duk hannu zai iya kaiwa. Alhadithu muttafaqun ala sihhatihi. Wannan hadisi yana cikin littafin Bukhari da Muslim, wanda yake sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tofin da Annabi yake a cikin hannunsa, malamai sun ce ba tofi ne na yawu ba. Kafin da shike wani yaji an ce manzon Allah yana tofi, to kafin ya karanta din sai ya kakalo yawu mai yawa kwalbana sannan ya bi jikinsa. Kaga wannan ya zama kazami ko? Iskar da take fita daga bakinka ita ce ake nufi. Duk da shike akwai tofin da Annabi yakan yi yawun ya dan fito, akwai tofin da ake nufi da wato irin wannan kamar yanfusu, wannan kalma ana nufin yana tofi ne wadda yawu baya fita. A fahimta, zai fara tofin kafin ya karanta. Kaga ya saba da tunaninmu, mu za mu tsammaci sai ya karanta sannan ya tofa ko? A'a, Nana Aisha ta ce sai ya karanta, sai ya yi tofin, summa ya karau, sai ya yi tofin sannan ya karanta kulhuwa, Falaki, Nasi, ya shafe jikinsa. Malamai suka ce idan kai haka kamar ka ɗauko rigan ƙarfe ne ka saka, ka ɗauko wandon ƙarfe ka saka, sai ka faɗa filin yaƙi, wanda ya kawo ma suka da wanda ya sare ka da takobi duk ɗaya suke, babu wanda zai taɓa jikinka. Kamar ka sa wani garkuwa ne. To haka Allah maɗaukaki zai turo ma tsaro na musamman. An fahimta ko? Nana Aisha ta ce hatta in manzon Allah rashin lafiya ya same shi, to yana yin haka. Kuma idan wani daga cikin iyalinsa shi ma rashin lafiya ya same shi, manzon Allah yana yi masa wannan tofin sai ya shafa jikinsa. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi wannan tofin yana karanta kul huwa, Falaki, Nasin nan sau nawa? Sau uku. Saboda haka idan rashin lafiya ya samu mutum, ana so ya yi ƙoƙari ya yi wannan.
Waɗannan abubuwa ne da za su taimaka maka isa lahira lafiya da kuma samun kyakkyawan cikawa. Allah ya samu dace. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Kar mu manta wannan addu'a da manzon Allah yake yi. To sai matsala ta biyu daga cikin matsaloli 12 da za mu yi magana. Wannan matsala ta shafi wanda ya taho gaisar da mara lafiya ko kuma wanda yake jinyan mara lafiya. Shi kuma akwai wajibai guda bakwai a kansa da kuma sunna guda ɗaya. Allah shi samu kiyaye. Da farko kar mu manta, hadisi ya inganta daga manzon Allah, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 377 da 67. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ada rajulu akahu muslima, idan mutum ya tafi ya gaida mara lafiya, ka tashi ka je ka gaida mara lafiya kuma wannan mutumin ya zama musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mashafi kharafatil janna, tafiyar da kake yi kamar kana tafiya ne cikin gidan aljanna in ka tashi zuwa gaida mara lafiya musulmi. Manzon Allah ya ce hatta ya jalisa, har lokacin da zai je ya zauna. Fa iza jalasa, idan mutum ya taho gidan mara lafiyan ya zauna, gammaratu rahma, sai rahama baki ɗaya ta sauko daga gurin Allah ta lulluɓe shi, shi wanda ya tafi gaida mara lafiya din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa in kana guduwatan, inda safe ne ya tafi gaida mara lafiyan nan, salla alaihi 70,000 malikin, mala'iku 70,000 za su yi ta masa addu'a tun daga safiyan nan hatta yumsi, har rana ta faɗi. Mala'ika 70,000 zai yi ta maka addu'a, yana masa lati har zuwa faɗuwar rana, wanda ya tafi gaida mara lafiya. Manzo Allah ya ce, wa in kana masa'an, in kuma da yamma ne mutum ya tafi gaida mara lafiyan nan, salla alaihi 70,000 malakun, mala'iku 70,000 ne za su yi ta masa addu'a hatta yusbiha, har gari ya waye. Ku duba ladan mutumin da ya tafi gaida mara lafiya musulmi. Sau da yawa zaka ji mutum ba shi da lafiya, amma ƴan uwa ba a zuwa gaida shi, ba a zuwa duba shi, bare a san yana buƙatar taimako a taimaka masa. Mu kiyaye. Wanda Zaidu bin Arqam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ya isa gare shi cewa ba ni da lafiya, ciwon kai ne kada ya same ni, amma Annabi ya taso daga gidansa ya zo ya duba ni. Ciwon kai, ashe rashin lafiyan ba sai ya tsananta wa mutum ba. Da zarar ka samu labari wane ya yi tuntuɓe jiya, to maza ka rashin lafiya ne ko da ciwon kai da sokewa da sartse ko wani abu ya tsone masa ido ko kuma ciwon jinya ce mai tsanani, dukkan su matsayin su guda. Duk mutumin da ya tafi gaida mara lafiya yana samun wannan falala. Waye cikin mu baya fatan ya samu? Ya kamata mu riƙa tuna irin waɗannan falaloli da suka samo asali cikin hadisai ingantattu daga manzon Allah. Mu yi ƙoƙari mu raya sunnar Annabi. To da farko, idan mutum ya je ya gaida maras lafiya ko kuma ya kasance shine yake jinyar mara lafiya din, wajibi ne ya masa tofi. Mu lura da kyau. Musamman Imam Bukhari yayi babi a cikin littafinsa, ya kawo hadisi wanda Nana Aisha ta ruwaito, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tafi gaida maras lafiya ko kuma a gidansa wani bashi da lafiya, to yana masa tofi. Manzon Allah zai haɗa hannayensa ya yi karatu, ya karanta kul huwa, falaki, nasi, shafa masa. Wannan hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai wata addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin ta. Kamar misali a cikin littafin Muslim, wata rana Annabi ya tafi ya gaida Sa'ad bin Abi Waqqas. Da ya tafi sai ya masa addu'a ya ce, Allahumma shfi Sa'adan, ya Allah ka warkar da Sa'adu. Sai da ya faɗa sau uku, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan. Kaga in ka tafi gaida mara lafiya, ka masa tofi, sannan kuma ka yi masa addu'a, ka yi koyi da sunnar Annabi Muhammad. A cikin littafin Imam Muslim ya kawo hadisi ingantacce, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya ya same shi, mala'ika Jibril ya taho ya gaida shi. Da ya taho ya ce masa, ya Muhammad, ishtakaita? Ya Muhammad, baka da lafiya ne? Sai Annabi ya ce na'am. Sai Annabi sallallahu mala'ika Jibril ya ce, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfika, bismillahi arqika. Wannan riwaya ɗaya kenan daga cikin riwayoyi da suka zo akai.
Kun ga mala'ika Jibrilu ya yi wa manzon Allah addu'a ko? Yace ba ka da lafiya? Yace ba jin daɗi. Sai masa wannan addu'a: Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika min sharri kulli nafsin. Manzon Allah da umarnin Allah maɗaukaki ne ya taho ya karantar da annabi. Mu yi ƙoƙari mu karanta waɗannan addu'o'i, Allah ya samu dace. Imam Bukhari babin da yayi yasa babu du'a'ul a'id lil marid, babi ne da yake magana akan wanda ya taho gaisar da mara lafiya ya masa addu'a. Sai kawo waɗannan hadisai. To daga ciki malamai suke cewa idan mutum ya taho zai yi ma mara lafiya addu'a, kar ya sanya hagu, ya yi ƙoƙari ya saka dama. In ko zai sa hagun, to ya tabbata ya haɗa ta da dama, ya masa addu'an sai ya shafa, amma kar ya masa da hagu. Saboda shi musulmi ana so ko duk abin da zai na alheri ya kasance yana gabatar da ne dama. Akwai hadisi wanda yake cikin littafin Imam Bukhari, ya ce tamamu iyadatil maridi an yada'a ahadukum ala jabhatihi aw ala yadihi. Idan ka je ka gaida mara lafiya, to gaisuwanka bai cika ba sai ka yi wani abu. Annabi ya ce ka ɗora hannunka a goshinsa ko a hannunsa. Ka ɗora hannunka a goshin mara lafiya ko ka ɗora a hannunsa. Shine Ibn Battal yake cewa a cikin Fathul Bari, ya kawo sharhan wannan hadisi, mujalladi na 10 shafi na 120, ya ce idan mutum ya ɗora hannunsa a jikin mara lafiya, a goshinsa ko a hannun shi, ta anisun lahu, wato zai ɗebe kewar mara lafiya din. Idan mutum ba shi da lafiya ka zo sai ka taɓa goshinsa, kaga zai ji daɗi ko? Ya ce to ga wani masoyinsa ya zo, sai ya ji zafin ciwon yaro. Sai ya ce wa ta'arrufun li shiddati maradihi, idan mutum ya ɗora hannunsa ɗin nan zai san tsananin ciwonsa, zai gane ciwon ya tsananta ko bai tsananta ba. Kaga kenan li yad'u lahu bil afiya, mutum zai san irin addu'an da zai masa ko kuma irin shawarar da zai bashi ko taimakon da zai mar. In ka zo ka taba jikinsa, ganin da kai da kuma taba shi da kai, zaka samu fahimtar irin tsananin ciwon da yake ciki. Kuma wannan haka yake, ko likita ne aka kai masa mara lafiya, me yake yi? Zai taba goshi, ya taba ina. Kun ga ya samo daga musulunci. Wannan magana tana cikin littafin Fathul Bari, wanda ba littafin yau ba ne ba jiya ba, sama da shekara 500 da suka wuce aka rubuta. Allah ya samu dace. Waɗannan abubuwa karantarwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce tamamu iyadatil marid, gaisar da mara lafiya bai cika. Ka je ka gaida mara lafiya, to gaisuwar ka bata cika ba hatta ya ba ahadukum ala jabhatihi aw ala yadihi, sai ɗayan ku ya ɗora hannunsa akan goshinsa ko a hannun shi. Fa yas'aluhu kaifa huwa, sannan ya tambaye shi wani hali kake ciki. Sai ka fara taba goshinsa, ka taba hannunsa, sai ka ce ya kake ji? Ci da sauƙi ko? Ka taba jikinsa saboda ka ji tsananin rashin lafiyar da yake ciki. To abu na biyu, wajibi na biyu wanda yake kan mai jinya, yan uwa, ko kuma mutumin da ya tafi ya gaisar da mara lafiya, ya umurce shi da yin sallah. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Kun ga wannan da dama mutane sun yi sake da shi. Idan ka je gaisar da mara lafiya, ka umarce shi da yin sallah. Babu kyautan da za ka yi mishi da yafi wannan. Bare kuma a ce kai ne ma kake jinyarsa. Akwai hadisi a cikin littafin Muwadda, Kitabu Tahara, littafin Imam Malik, Allah ya ji kansa da rahama. Yana cikin littafin Al-Musannaf na Abdurrazzaq, hadisi ingantacce. Lokacin da Abu Lu'lu al-Majusi ya daba wa Umar wuka a cikin masallaci, Allah ya kara masa yarda. Sayyidina Umar sai ya suma, sai ya farfado, sai ya suma, sai ya farfado. Kasan da asubahi ne, rana ta kusa bullowa, Sayyidina Umar bai yi sallar asuba ba. Sahabbai da suke kewaye da shi, idan Sayyidina Umar ya farfado sai su ce masa as-salah ya amiral mu'minin, sallah ba, ba kai sallah ba. Ya suma, amma in ya farfado abin da za su fara gaya mishi, sallah fa ya amiral mu'minin. Sai ya ce musu amma la habba fil Islami liman taraka salata. Ce wallahi babu rabo a musulunci ga mutumin da ya bar sallah. Zai yi ƙoƙari ya yi sallar nan, sai sake suma. Yana farfadowa abin da za su umurta shi da yi sallah. Shi kuma sai ce amma la habba fil islam liman taraka salah. Me yasa na Umar yake nufi? Mutumin da ya mutu baya sallah, ina matsayinsa? Wannan mutumi ba a masa tsammanin yayi kyakkyawan cikawa.
To da dama akwai waɗanda in rashin lafiya ya same su, ta ce bari zai bari in ya samu sauƙi zai tara su. Rashin lafiyan wata guda ko sati guda, ka yi sallar cewa ina tarawa. Don ka mutu ba, kaga ya mutu da bashin Allah. Kuma duk mutumin da ya mutu sallah lokacin ta yayi bai yi ba, ya mutu me? Tsakanin musulmi da kafirci ne sallah. Wallahi in mutum ya mutu ya bar sallah da gangan a gurin sahabban manzon Allah, wannan mutum ya mutu kafiri. Mun ji wannan da kyau. Mutumin da ya mutu ya bar sallah da gangan, wannan mutumi ana masa tsammanin ya mutu kafiri. Allah ka tsare mu. Saboda haka wajibi ne mu tabbata muna umurtan majinyatanmu, wato bi ma'ana marasa lafiyarmu, da yin sallah. Kamar yadda Sayyidina Umar muka samu hadisi yana umurtan, ai ana umurtansa da yin sallah duk sa'ilin da ya farfado. Sannan na ita sallan nan kun ga ai ba wai dole ne sai ka yi ta tsaye ba. Annabi ya karantar da mu ko? Yana da kyau mu tambayi malamai yaya ake sallah in rashin lafiya ya samu mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa za ka yi sallan nan a tsaye, in ba ka iyawa fa ka yi ta a zaune, in ba za ka iya ba fa ka yi ta a kwance ko? In ba za ka iya a kwance ba fa ka yi ta kana sunkuyo, kana nuna alama da ka. Manzo Allah yake cewa waj'al sujudaka akhfad min ruku'ika ko? Sai ka sanya sujjada ta fi kasa akan ruku'i. Ka sunkuyar da kanka kaɗan idan ruku'u ne, ka sunkuyar da kanka da yawa idan sujjada ce. Ba a ce ka ɗauki wani abu kai sujjada a kansa ba, ba a ce ka ɗau filo. Manzon Allah ya shigo wajen wani mara lafiya ya gan shi ya yi sujjada a filo ko? Annabi ya karɓa ya jefar, sai ya ɗauko ice kusa da shi ya sujjada, manzon Allah ya karɓa ya jefar, ya ce ka je kai sallah akan ƙasa in za ka iya, in ba ka iyawa fa'aumi ima'an, ka yi ta da alamar sunkuyo. Ashe matuƙar mutum yana cikin hankalinsa sallah tana nan wajiba a kansa. Wani ba da lafiya in ka taho kun ce ya sallah ko ya ce haba kai kuwa bari mana tukuna ya dan samu sauƙi ko? To bari ya mutu da bashin Allah. Allah ya samu gane. Wajibi na uku, idan mutum ya taho gurin mara lafiya zai gaida shi, ko kuwa wanda yake jinyar mara lafiya, kamar yadda muka faɗa a baya, duk maganar da zai yi akan ciwon da yake damun wannan mutum ya zama yana faɗan alheri, kada ya riƙa magana na sharri ko magana da za ta ɗaga hankalin mara lafiya ɗin. Misali, da ka shigo ka samu mara lafiya jikinsa ya tsananta, Malam Garba, hanya za ka kai kuwa? To wannan ya yi haram. Duba littafin Imam Bukhari, Abdullahi bin Abbas ya rawaito ya ce iza dakhala an-nabiyyu ala man ya'uduhu, idan annabi ya shiga gaida mara lafiya a gabansa sai ya ce la ba'sa tahurun insha Allah, babu laifi, da alama wannan yana cikin tsarki in Allah ya so. A wata riwaya kuma ya ce masa la ba'sa kaffaratun insha Allah, babu damuwa, ai da sauƙi, jikin da sauƙi shine la ba'as ko jikin da sauƙi, ashe ai ba kamar yadda muke ji ba, jikin da sauƙi kuma ba ƙarya ba ne, gaskiya ne. Domin komai tsananin ciwon da kake ciki akwai wanda ya fi ka. In ka je ka ga wani sai ka tausaya masa. Saboda haka idan ka ce da sauƙi ba kai ƙarya ba. La ba'sa tahurun ko la ba'sa kaffaratun wa tahurun insha Allah, babu laifi, da alamar sauƙi wannan, da alamar tsarki insha Allah. Na huɗu, wajibi ne in ji malaman sunna, mutumin da yake jinya mara lafiya ko kuma wanda ya taho gaisar da mara lafiya ya tunatar da shi da kyawawan ayyukansa. Kamar yadda muka faɗa a baya, yana da kyau shi mutumin da ba shi da lafiya ya riƙa tunanin alherin da ya yi ko? To kai kuma in ka shigo kar ka riƙa tunatar da shi sharrin da ya yi, ka riƙa tunatar da shi alkhairin da ya gabatar. Imam Bukhari ya kawo hadisi. Nana Aisha, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ciwon ajali ya same ta, tana kwance ba ta da lafiya. Abdullahi bin Abbas sai ya taho gidan yana so ya shiga ya gaida ita. A wannan lokacin malaman suke cewa wahiya maglubatun, ciwon ya mata tsanani, ya ci karfinta. Kasan akwai hali da mara lafiya ke kaiwa wanda da ka gan shi ka san wannan ba zai rayu ba. To malamin da ya rawaito hadisin nan ya ce ta kai wannan halin, Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas ya taho yana so ya je gaida ita. Sai ya ce ku shiga ku mata izini, ku gaya mata ina neman izini in shigo in gaida ita. Lokacin da aka gaya mata ga Abdullahi bin Abbas ya zo zai gaishe ki, sai ta ce akhsha an yusni alayya, ka ina tsoro kada in ya shigo ya dinga kirara ni ya ta mun yabo, ba na son yabo yanzu. Tana kusa da mutuwa, ta ce ba na son yabo, ina tsoro in ya zo zai haka. Sai suka ce mata haba ana Aisha, Ibnu ammi rasulillah, dan babban manzon Allah ya zo zai gaishe ki, kice ba kya son ganin shi, min wujuhil muslimina, yana cikin manyan musulmai. Sai ta ce wannan gaskiya ne, ku ba shi dama ya shigo, izinu lahu. Abinda take tsoron ko shi ya faru. Abdullahi bin Abbas yana zuwa sai ce mata kaifa tajidinaki, yaya kike jin jikinki? Sai ta ce bi khairin in ittaqaitu, ina jin alaman alheri amma fa ina ji tsoron Allah, muddin na ji tsoron Allah na dan karasa da tsoron Allah a zuciyata to ina fatan alheri. Kun ji abin da ta faɗa? Yaya kike jin zuciyarki? Sai ta ce ina jin zuciyata akwai alaman zan samu alheri, sharadi in na karasa lahira da tsoron Allah zuciyata. Ku duba mata kamar na manzon Allah, mace irin wannan na Aisha wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai sun gaya mana cikin matansa babu wanda ya fi so fiye da ita, ko a cikin maza babu wanda ya fi so fiye da mahaifinta. Waye babanta? Sannan Abubakar. Cikin maza ba wanda annabi ya fi so fiye da sannan Abubakar. Sannan cikin mata babu wanda ya fi so fiye da Nana Aisha. Ta zo mutuwa ya ce mata ya kike ji? Sai ta ce kai ina tsammanin alheri amma fa in na yi ƙoƙari na ga na ƙarasa ƴar ƙaramar hanyar da ta rage min lokacin nan da ya ɗan ragu gare ni ɗan kaɗan ɗin nan na mutuwa, in na yadda na ɗan gama shi da tsoron Allah to ina ganin alama zan samu alheri. Kun gama bata yanke hukuncin ta samu ba ko? Ta san wani ya mutu sai ana cewa kai su wani ana aljanna. Kuna da labari? La hawla wala quwwata illa billah. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra muhsin wala fadih. Allah ya samu cika da imani. Lokacin da Nana Aisha ta faɗi haka, sai Abdullahi ibn Abbas ya ce fa anti bi khairin insha Allah. Yace kina tare da alheri insha Allah, kar ki ji tsoron komai. Zaujatu rasulillah, ki fa tuna ke ce matar manzon Allah. Walam yunkih bikran gairuki, bai auri wata budurwa ba in banda ke. Kaga yana ƙirga mata abubuwan alheri ko? Ki tuna fa ke ce matar manzon Allah. Ki tuna fa inna rasulullah lam yunkih bikran gairaki, bai taba auren budurwa ba in banda ke. Ki tuna waɗannan abubuwa. Kaga yana tunatar da ita me alherinta, abin da ake so mutum ya yi idan ya tafi gaida mara lafiya, ya tunatar da shi ayyukan alheri, abubuwan da ake fatan wannan mutumin zai samu aljanna a sanadinsu. Misali, ka zo gaida mutum ne, malami ne mai wa'azi, rashin lafiya ya tsananta, yana cikin damuwa, sai ka ce masa gafarta malam, duba fa wa'azin da ka dinga yi ɗin nan, ka yi ta karantar da mutane a musulunci, kai ne ka sauke wannan littafi, kai ne kake sauke, kana tunatar da shi ne ayyukan alherinsa, ko kuma ya gina makaranta ko ya yi wani abu wanda yake na yabo ne, sai kai ta tunatar da shi akai. Abdullahi bin Abbas wannan hadisi nashi kamar karantar da mu yake yadda ya kamata mu yi magana gaban mara lafiya. To sannan wajibi na biyar, idan mutum zai yi magana kusa da mara lafiya, ya tabbata maganar da duk zai yi babu ƙarya a ciki. Idan ya faɗi ƙarya, to babu shakka ya dasa sharri ga wannan mutumin. Mu kiyaye. Akwai hadisi da ke cikin littafin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza hadartumul marida aw al mayyita, idan kun taho kusa da mara lafiya ko kuwa mutumin da ajali ya zo masa, faqulu khairan, to duk maganar da za ku faɗa ku faɗi alheri. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna, don mala'iku suna cewa amin duk maganar da kuka yi. Malam Garba, ka tuna hotel ɗin nan da muka je, wai dan ka kwantar masa da hankali. Kai bari dai Allah baka sauƙi, akwai shagali gaba. To mala'iku suna cewa amin, wato kamar ayyukan da yayi na masha nan duk kuma mala'iku na cewa Allah ya sa suna nan an rubuta ba a yafe ba. Kaga sharri kake masa fata ba alheri ba. Duk kalmar da zaka faɗa ya kasance kalma ce ta gaskiya. Idan ka taho, wayo Allah na mutu na lalace, ko Mutu ka lalace, mala'iku za su ce mene? Amin. Saboda haka duk kalmar da za a faɗa ta ƙarya a gurin, idan akwai mai tsawatarwa ya hana. Taimako kake yi ga ɗan uwanka ya zamanto ya cika da imani, lahirarsa ta yi kyau kamar yadda duniyarsa ta yi, in ya samu kyakkyawar duniyar kenan. Allah ya samu dace. Sannan na shida, malamai suka ce mana mutumin da ya gaida maras lafiya ko yake jinyarsa, idan ya fita to ya faɗi alheri, kada ya faɗi sharri. Shi ma yana da hadisi, yana cikin littafin Imam Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ya ce kharaja Aliyun min indi Rasulillahi fi wajhihi alladhi tuwfiya fihi. Rashin lafiyar manzon Allah na ajali, lokacin da manzon Allah ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiyarsa na ƙarshe wanda ya rasu a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ya shiga daki, sahabbai suna waje. Ka san in ciwo ya tsanani ana hana mutane yawan shiga ko? Kamar yadda likitoci ke yi a asibiti a ce ga lokacin gaisuwa sauransu, babu shakka haka ne. Wannan karantarwa ce ta musulunci. Domin akwai lokacin da bai kamata a ce kowa ya shigo ba. Kun ga waɗannan dokoki da muke karantawa, in ka taho kar ka yi ihu, kar ka faɗi sharri, wani ya san su, wani bai san su ba. Wani wanda zai zo gaida kai kasurgumin jahili ne. Yana shigowa ya ga siffarka, sai ya yi waɗancan abubuwan da aka hana ɗin, ko ya ɗaga maka hankali maimakon ya kwantar maka da hankali. Ka san kuwa babu mutumin da yake buƙatar kyakkyawar kalma irin mutumin da ke cikin jinya. Likitoci sun fahimci haka. Amma karantarwar waye? Karantarwar manzon Allah. Ashe ba su suka kawo mana ba, musulunci shi ya kawo mana. Wani ya tafi asibiti aka hana shi shiga zai ce kai waɗannan miyagu, sai ya shiga da ƙarfin tsiya ko? Babu mamaki halin da yake ciki yana buƙatar natsuwa. Kai in ka shigo ba su san irin haƙurinka ba. Mai yiwuwa ka tada hankali, shi kuma mara lafiyar nan in ya ga haka zai gane kenan da wuya ya rai. Kaga zai mutu kenan yana cikin fargaba. Ko ba a son abin da zai daga hankalin mutumin da ke cikin rashin lafiya. Saboda haka lokacin da manzon Allah ciwo ya tsananta gare shi, sai sahabbai wasu aka dakatar da su a waje. Babu mai shiga wurin manzon Allah sai na jikinsa na kusa da shi kuma manyan sahabbai, sai kuma matan shi. Sai na Ali da ya shiga, Abdullahi bin Abbas ya ce da ya fito sai sahabbai suka tambaye shi, ya Aba Hasanin kaifa asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya baban Hasan, ka san shine mahaifin jikokin manzon Allah ko? Hassan da Husaini. Ya baban Hassan, yaya manzon Allah ya tashi yau da safe, yaya jikin annabi? Sai ya ce musu asbaha bihamdillahi bari'an. Manzon Allah ya tashi da safen nan bisa godiyar Allah ya warke. Kuna ga Sayyidina Ali zai yi ƙarya? Eh? Sayyidina Ali ya ce asbaha bihamdillahi bari'an. Manzon Allah ya tashi da safe yau kam alhamdulillah ya warke. Kuma annabi yana cikin ciwon ajali lokacin da ciwon ya tsananta gare shi kenan. Ba kai ya kai ba, kalmar da ka faɗa bari'an yana samun sauƙi, hakika haka din ne. Domin matuƙar mutum bai mutu ba akwai ne? Akwai sauƙi. Saboda haka idan ka fito ya jikin wani, kai wai abin sai ka gani, ba kai koyi da manzon Allah ba. Kaga ka daga hankalin na waje. In ya tafi zai ba da labarin ciwon wani, ba zai ba da labarin nan ta kyakkyawan fuska ba. Ce wani ai jikin kan ba zai kai labari ba. Idan ka fito aka ce ya jikin wani, ka ce da sauƙi. Ashe da Bahaushe ke cewa jiki da sauƙi, daga ina ya samu? Daga musulunci. Amma da daman Hausawan ba su san hakan ba. Ka yi aiki da ilimi shine kake samun lada. Yanzu da ka san haka, to idan ka faɗa za ka samu lada ko? Saboda a zuciyarka kana kudurta koyi da waye? Da manzon Allah. Saboda haka lokaci manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyati. Allah ya samu dace. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Wannan ita ce mas'ala ta biyu wadda ta shafi mutumin da ya zo gaida mara lafiya ko kuma wanda yake jinya mara lafiya. To sai mas'ala ta uku, mu kiyaye. Mas'ala nawa nake zan yi magana akai? 12. Ku zauna da kyau kuma ku saurara da kyau, kuma dan girman Allah kada wani a nan ya dinga surutu ko kuma ya kama bacci. Matsala ta uku, idan ciwo ya tsananta ga mara lafiya, to akwai wajibai guda uku akan mutum. Ana fahimta? In ciwo ya tsananta ga mara lafiya, to akwai abubuwa guda uku da suke zama wajibai akan mutum.
Ma'ana wanda yake kusa da shi, wanda ya zo gaida shi, ko kuma wanda yake jinyarsa. Abu na farko, wajibi ne mutumin da yake kusa da majinyaci in ya ga ciwon ya tsananta, to ya ringa laƙanta masa kalmar shahada. Hadisi ya zo cikin littafin Imam Muslim. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqinu mautakum la ilaha illallah. Manzon Allah ya ce ku ringa laƙanta wa marasa lafiyanku da suka zo mutuwa. Kun ga annabi sai ya kira sunan mara lafiya a gurin da cewa me? Mautakum, kamar ma yana nufin mutumin ya mutu. Kenan sai an ga alamar mutumin zai mutu sannan ayi. Don annabi bai ce laqinu marbakum ba. Da ya ce laqinu marbakum, ku laƙanta wa marasa lafiya. In na ziyarci Malam Khalid saboda ciwon kai, ya fito bayan mun gaisa, malam ya ce ai kai na ciwon kai, sai ya ce la ilaha illallah, ka dinga kalmar shahada fa. Daga ciwon kan ka ce yi kalmar shahada. Manzo Allah ya ce mautakum, sai kun ga alaman sun kusa da mutuwa, lokacin ne zaka ce la ilaha illallah, ka umarce shi da yin kalmar shahada. Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah inda al-mauti dakhala al-janna. Manzon Allah ya ce domin duk wanda kalmarsa ta ƙarshe a rayuwa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Sai annabi ya ce yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla zalika ma asabahu. Aikin rana ɗaya tsawon zamanin da yayi zai kai shi aljanna, komai yawan zunubin da ya aikata. Don Allah ku ji wannan magana ta annabi, yawman min ad-dahri wa in asabahu qabla zalika ma asabahu. Aikin rana ɗaya, aikin awa ɗaya, aikin minti ɗaya, aikin saƙon ɗaya ya kai mutum aljanna. Manzon Allah ya ce komai yawan abin da ya samu na laifi, Allah maɗaukaki zai gafarta masa. Allah ya samu gani. Wannan hadisi yana cikin littafin Muslim. Kuma akwai hadisai masu yawa akan lakantawa mara lafiya kalmar shahada. Amma mu lura, sharaɗinsa sai ciwo ya tsananta. Mu kiyaye, wanda duk yake gefen mara lafiya zai gane ciwon nan ya tsananta ko bai tsananta ba. Duk wanda yake kusa da majinyaci zai gane, hankalinka zai baka. To sannan wajibi na biyu, duk wani abin da yake ɗakin munkar wanda shari'a ta haramta shi, kai da ka shigo gaida wannan mara lafiyan ko kai da kake jinyar mara lafiyan, kai ƙoƙari ka kau da shi. Ɗaya daga cikinsu shine hotuna. Kun ga wannan ba karamar masifa ba ce, wallahi ta game galibin musulmai a wannan zamani da muke ciki, musamman a ƙasashen mu ɗin nan. Abin alfahari ga ɗan uwa musulmi a yanzu, abin ado, abin gaye shine rataye hotuna a ɗaki. To idan kana jinyar mutum ko ka shigo gaida mara lafiya, ka gan shi ya sharafa zai mutu, sannan ɗakin nan akwai manne-manne, me ya kamata ka yi? To ba ma ya kamata ba ne, wajibi ne ka cire duk wani hoton da ke cikin wannan ɗaki. Rediyo a kashe. Ka san wani yana cikin jinya amma kuma ya saka disco, banda nemar wa kai sharri, yana nema dole dai sai ya tafi wuta ko? FM. In TV ne a kunne, a kashe shi. Domin a wannan lokaci ba a san surutu, hatta wanda ke kusa da mara lafiya ba a san ya rawaita surutu. Me aka ce ka yawaita yi? Kalmar shahada. Sai kuma ne addu'a gare shi, kamar yadda muka karanta a baya. Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan. Annabi abin da yake ta faɗa kenan. Ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar. Idan kuma tofi, ka riƙa masa tofi ko addu'a. In ciwon ya tsananta, kai talakanta masa kalma ta shahada. Matukar ba addu'a za ka yi wa mara lafiya ba, ba tofi za ka yi masa ba, ba lakanta masa kalmar shahada za ka yi ba, wajibi ne ka bar wannan ɗakin, ba zaman ka ba shi da amfani. Bare kuma a ce akwai surutu ko kiɗe-kiɗe, kaga an auka ma haramu. Idan akwai CD ya kashe, ka san CD ko? Irin tape ɗin zamani ko kuma cassette, nan ma a kashe. Sannan idan akwai kalanda, akwai kalanda na shugaban ƙasa da gwamnoni, a cire. Akwai hoto na malamanmu ko? Haka akwai hoto na malamai, za ga malami ya rataye hoton malami a ɗakinsa. Ko kuma a'a, mutum ya zo ya rataye hoton marigayi Sheikh Mahmud Gumi ko Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ko wasu malamai na sunna suka mutu, Allah ya ji kansu da rahama.
To kowane irin hoto yake rataye a cire shi. Duk wani malamin da ya ce maka rataye hoto halal ne, wannan malami yana nema ya ɓadda kai. Allah ya samu gani. Kuma abin da duk ya zamanto akwai shubuha a cikinsa, Annabi ya karantar da mu abin da ya dace a kai. Famanittaka shubuhati, haka ne? Me ya ce? Faqad istabra'a bi dinihi wa irdihi. Wanda aka ce akwai rikita rikita, wani malami ya ce halal, wani malami ya ce haram, sai Annabi ya ce to in ka guji haram din, tunda an yi rikita rikita, ka guji abin da yake bai da kyau din, kar ka yadda ka ɗauka halal din ne, to ka tsira da mutuncinka, in ji Annabi, kuma ka tsira da me? Addininka. Saboda haka duk wata kalanda a cire ta, hoton kamar da ka ɗauka aka rataye a bango a yi ne a kawar da shi. Hadisi ya zo cikin littafin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal baita allazi fihi suwar la tadkhuluhu mala'ika. Duk gidan da ya zama akwai hotuna, mala'iku ba sa shiga. Kenan abin da ake nufi, mutumin da yake jinya aka ce a ɗakin akwai irin waɗannan hotuna, wani irin mala'ika ne zai taho ya ɗauki ransa? Domin dole sai an ɗauki ransa, dole a ɗauka. Sai dai masu ɗaukar rai ɗin mala'iku iri biyu ne ko? Akwai annazi'ati, akwai kuma ne annashitati. Idan na rahama ba za su shiga ba, waɗannan ne za su shiga wannan gurin. To Allah ya tsare mu. Malamai da dama sun nuna mana sai dai kamar hoto wanda misali ana taka shi, ko hoto wanda yake yana rufe, ko kuma a'a, abin wasa na yara, domin akwai malaman da suke nuna kamar abin wasa irin yar bebin nan haramun ne. Wannan kuskure ne. Ka duba Adabu Zafaf, ya kawo bayani a kansa. Abin wasa na yara musulunci bai haramta shi ba. Haka hoton da ake takawa musulunci bai haramta shi ba, kamar wanda yake rufe. Amma duk da haka rashin hotunan shine ya fi alheri. Allah ya samu dace. To sai kuma wajibi na uku, idan kana jinyar mara lafiya ko ka zo gaida shi, idan akwai kare a gidan, nemi sanda. Ko zai hana. Idan ka shigo gidan ka ga kare, to ka nemo sanda, ka taimake shi. Man iqtana kalban laysa bi kalbi saydin wala mashiyatin wala ardin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa innahu yanqusu min ajrihi qiratani kullu yawmin. Duk mutumin da ya riƙe kare in ba karnuka guda uku ba, da kare na kiwo, da kare na farauta, da kare da aka sa shi a gona wanda yake da shinge, gona da ba shinge ma malamai sun ce ba irin ta ake nufi ba, gona mai shinge, sai ka kawo kare ka saka saboda ya gadin tsakiyar shingen, cikin shingen banda wajensa. In ba karnuka uku ɗin nan ba, mutumin da duk ya riƙe wani kare, manzo Allah ya ce kowace rana yana asara ladansa kwatankwacin manya-manyan duwatsu. To wa ya sani ma ba ya samun ladan da ya kai tsawon sa shi kansa, bare kuma a ce kullum za a ɗebe ma kwatankwacin a ce dutsen Uhudu ga wanda ya tafi aikin haji. Ka duba girman dutsen Uhudu, sannan ba ma girman ɗaya ba, aka ce kira kwani ko sai an duki kwatankwacin girman dutsen Uhudu guda biyu na ladansa zai a ɗebe ku zubar. Kullum akwai mala'ika da yake ɗiban cebur yana rage malada. Ta yiwu ka ce a'a, zamanin Annabi ya bambanta da zamanin mu yanzu, mu yanzu akwai masu kuɗi. To waye gaya maka zamanin Annabi ba masu kuɗi? A mu yanzu akwai miyagu, zamanin Annabi ba miyagu? Zamanin Annabi rayuwar da aka yi mamunin ta na yanzu kafin bayyanar manzon Allah, zamanin jahiliya, wanda baka isa daga nan ka isa Bukur ba, wallahi sai ka nemi ijara na wani mutumin da ke zaune a Bukur, kuma wannan mutum ya zama fitacce sananne. Misali, kafin in je Bukur, to sai na tafi, sai na aikawa mai girma Alhaji Sale ko sarkin Bukur, sai to ranka ya daɗe, ina so a bani tsaro, zan shigo Bukur. To sai ya sa a yi shela a garin Bukur, Abdulrazak zai shigo Bukur, ku sani zai shigo ne da ijara ta, duk wanda ya taba shi ya taba ni. Sai ya ce to shikenan, in ji mutanen garin. To dama an san zan shigo, in na shigo sai kowa ya bani hanya. Amma haka kawai ka zo ba a yi shela wani ya maka ijara ba, kana ji kana gani za a ƙwace ma mata, a ƙwace ma dukiya, amma shegen duka. Yanzu akwai irin wannan rayuwar? Babu, ba rayuwar da ake da ijara. Saboda haka idan kana tsoron miyagu yasa kake aje kare a gidanka, zamanin manzon Allah akwai miyagun. Mai yasa Annabi duk da haka bai ba da dama a aje karnuka ba? In kuɗi kake gadara da shi yanzu, zamanin Annabi an yi masu kuɗin.
In matsayi ne mulki, zamanin manzon Allah akwai masu mulkin. Saboda haka babu dalili da zai sa mutum ya ɗauko kare ya aje a gidansa, wallahi babu shi. Masifa ce, Allah ka tsare mu. Don haka wajibi ne duk inda aka samu kare na cikin gidan da mutum wato majinyaci yake kwance, a yi ƙoƙari a ga cewa an kawar da wannan kare. Akwai hadisi wanda sahabban annabi guda biyar suka kawo. Nana Aisha da Maimuna da Abu Huraira da Abu Rafi da Usama bin Zaid, Allah ya kara musu yarda. Sahabban annabi mutum nawa? Mutum biyar suka rawaito wannan hadisi. Mala'ika Jibril ya taho gidan manzon Allah. Na gaya muku karatun yana da tsawo. Irin wannan dama ba safai muke samun ta ba. Mu yi haƙuri, mu yi amfani da ita. Allah ya samu dace. Wata rana mala'ika Jibril ya zo gidan manzon Allah. Mala'ika Jibril da ya taho sai ya ki shiga gidan. Dalili, saboda cikin gidan akwai kare, kuma a jikin labule akwai hotunan mutane. Saboda haka sai mala'ika Jibril ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: "Mur bil kalbi falyukhraj, ka je ka sa a fitar da karen nan daga gidanka," in ji mala'ika Jibrilu. Fa innahu la nadkhulu baitan fihi suratun wala kalbun. Mala'ika Jibrilu yake gaya mawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Mur bil kalbi falyukhraj, ka yi umarni a fitar da wannan karen da yake cikin gidanka, saboda mu suwa kenan? Fa inna la nadkhulu baitan, ba ma shiga gida, fihi suratun wala kalbun, matuƙar cikin gidan nan akwai hoto ko akwai kare, mu ba za mu shiga ba," in ji mala'ika Jibrilu. Ba zai shiga gidan Annabi ba saboda akwai kare, akwai hoto. Kai kuwa ka yadda ya shiga gidanka da kare da hoto? Kana ga zai shigo gidan manzon Allah ma bai shiga bare naka. Wani wanda aka yi shi bayan shekara 1400 bayan rasuwar manzon Allah, har ma da yan kai ko darajar ka ta kai yadda mala'ika zai shiga ya ki shiga gidan manzon Allah. Nana Aisha ta ce Annabi da ya taho sai ya gaya mana, ya ce: "To waya aka yi aka samu kare a nan ne? Ku fitta karen nan." Nana Aisha ta ce sai muka shiga neman kare, to mu sa akwai kare ma a gidan ba. Ta ce: "Wa idzal kalbu jirwun li Hasanin aw Husainin." Sai kuma muna ta bincike, sai muka gani a kasan shimfiɗa, imma shimfiɗan Hassan, imma shimfiɗan Husaini, jikokin Annabi ko, a ƙasan shimfiɗan sai muka ga ɗan kwikwiyo, jirwun ta haka sariri. A'a, aka fito da kare, dukkan su babu wanda ya san akwai wannan karen. Sai Annabi ya dube ta, ya ce mata: "Ya Aisha, mata da khala hadal kalb? Ya ki Aisha, yaushe ne wannan kare ya shigo gidan nan?" Sai ta ce masa: "Wallahi ma daraitu, wallahi ban sani ba ya Rasulullah." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni aka fitar da wannan dan kwikwiyo. Kaga dan ƙarami ne ma ko, ba babban kare ba. Sannan Aisha ta ce: "Fa amara bihi fa ukhrija, thumma akhadha bi yadihi ma'an fa nadaha makanahu." Sai Annabi ya sa aka ɗebo ruwa wurin da dan kwikwiyon nan ya kwanta. Manzon Allah ya biya yayyafa ruwa a gurin inda ya kwanta sau ɗaya. Annabi ya zuba ruwa. Kai da ka ajiye kare, ina ga gidanka jikawa za a yi jakab jakab. Subhanallah. In ba mu ɗau shiriya daga manzon Allah ba, daga wa za mu ɗauka, jama'ar musulmi? Wallahi ba wanda zai so alheri gare mu fiye da manzon Allah, ba wanda zai guji sharri gare mu fiye da manzon Allah. Abinda Annabi bai ce mu yi shi ba, mu guje shi, babu alheri a cikinsa. Saboda haka babu tsaro tare da kare, masifa ce take ciki. Wanda Annabi yake cewa: "Laula annal kilaba ummatun min al-umam la amartu bi qatliha," ko in ba dan karnuka al'umma bace, da na yi umarni duk inda aka ga kare a kashe. Kai kuma har zuwa kai kaga akwai wanda zai je Switzerland, kasan Turai, zai je sayo kare, karnukan kasan iri iri, ya kawo ya aje a gidansa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mala'ika bai shiga gidan da kare ke ciki. Saboda haka duk inda aka samu kare, a yi ƙoƙari a ga cewa an fitar da shi, matuƙar mutum yana jinya a cikin wannan gida. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Sai mu je mas'ala ta huɗu. Mas'ala ta huɗu, idan wannan mutumi ya rasu, to a tabbatar da cewa ya rasu din, domin da dama wasu akan binne su ma da rai. Wani da ya ga mutum numfashinsa ya ɗauke, to sai ɗauka ya mutu ne, sai a je a binne mutum da rai. Sau da yawa kukan ji labari an tona kabari ko Har an je an wanke mutum, an zo za a binne, sai a ga ya motsi. Akwai da dama waɗanda haka ya faru da su, kuma suna nan wasu ma da ransu yanzu haka. Ba zan kawo suna ba, amma wallahi na san mutane da yawa, na in na kawo zai zama abin kunya gare su. Saboda abin da ya kawo irin wannan kuskure, rashin sanin hanyoyin tabbatar da mutuwa, shi ke sa a je a binne mutum da sauran rai. Allah ya samu gane. Malamai suka ce akwai alamomi da ake gane mutum ya mutu kamar guda bakwai. Alamomi guda bakwai. Na ɗaya, dakatawar numfashi. Matukar mutum yana da rai zai ringa numfashi ko? Idan ransa ya fita fa, to zai dakatar da numfashi. Ta inda ake gane numfashin mutum kuwa da hannu ne. Za ka kare hannunka a hancinsa, za ka iya ji yana numfashi ko bai. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, shaqqul basar, za a ga idonsa ya tsaya cik, baya kiftawa. Wannan alama ce ta cewa wannan mutumin ya rasu. Hanya ta uku, za a ga idanun mutumin sun yi farare kal, alamar da take nuna cewa jini baya gudana a cikin idon. Hanya ta huɗu ita ce gane bugawar zuciyarsa ta tsaya. To ta za a yi a gane zuciyar mutum ta bar bugawa? Abubuwa kamar guda uku. Da akwai biyu, yanzu an samu ƙarin guda. Na ɗaya, ana kara kunne daidai zuciyarsa, za a ji zuciyarsa tana bugawa bal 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 bal. In dai aka kara kunne daidai ƙirjin mutum za a gane, musamman a kara ta gefen hagu ko, domin zuciya ta hukunciya ta ina? Hagu. Ƙirjin mutum amma ta hagu. Musulunci ya karantar da mu, sannan likitoci ma yana tsammani sun tabbatar da haka. Haka ne ko? To sannan hanya ta biyu na ganewa shin zuciyar mutum na bugawa ko ba ta bugawa, shine ya ɗora hannunsa a jijiyan wuyansa. Za ka ga likitoci suna yin haka. Za ka ga an sa yatsa a ƙasan kunnen mutum ko mara lafiya, za a gane shin zuciyarsa tana bugawa, domin in zuciyar tana bugawa za ta riƙa harba jini zuwa sama. Za a ji wannan jijiyar tana bugawa, tana harbawa. To ta nan za a gane idan ba ta harbawa wannan mutumin ya rasu. To hanya ta uku da ake gane mutuwar mutum, bi ma'ana ake gane zuciyar mutum ta bar bugawa a wannan zamani, shine amfani da stethoscope. Haka ake kiransa ko da turanci, abin da likitoci suke amfani da shi a sa shi a kunne sai a manna shi a ƙirjin mutum. Wato wannan yana ɗago bugawar zuciya, yana sawa wato shi likitan ya gane shin zuciyarsa tana bugawa wannan ko ba ta bugawa. Abubuwa guda uku kenan: ko dai a kasa kunne a kirjinsa, ko kuma a ɗora hannu a wuyansa, jijiyan wuyansa, ko kuma a sa wannan alatu, abin da likitoci suke amfani da shi na gane bugun zuciya ko ba, abin da zuciya na bugawa ko ba ta bugawa. Hanya ta biyar na gane mutum ya rasu, jikinsa zai sanyi. In ka taɓa kafansa zaka ji sanyi kalau, in ka taɓa hannunsa zaka ji yayi sanyi, kansa zaka ji yayi sanyi. Amma in ka ji kafafunsa sun yi sanyi, saman jikinsa bai yi sanyi ba, bai mutu ba. Domin dama ita mutuwan daga ƙasa ake fara zare rai, malaman sunna haka suka tabbatar mana. Don haka don kafafunsa sun yi sanyi, saman jikinsa na nan da dumi, bai mutu ba. Hanya ta shida, ga Larabawa da Turawa, akan ga hancin mutum ya ɗan karkace, ga wanda ke da hancin kenan, Larabawa kuma da Turawa. Sannan akan ga kafarsa ta lankwashe, sawun shi za a ga ya lankwashe. To waɗannan wasu hanyoyi ne daga cikin waɗanda muka ƙirga na gane alamar mutum ya rasu ko bai rasu ba. Sannan alama ta bakwai, za a ga bakinsa ya buɗe, wani ma za ka ga ya fidda harshensa. Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da ake gane mutum ya rasu ko bai rasu ba. Hanyoyi ne, yana da kyau mu kiyaye su. Amma babban shawara ga 'yan uwa musulmai, idan mutum aka yi tsammani ya rasu, a yi ƙoƙari a nemo wa likita, domin likita ya fi mu sanin hanyar mutuwa, ya zo ya tabbatar da mutuwar wannan mutumin kafin a yi gaggawan zuwa binne shi. Allah ya samu dace. To akwai wajibai, abubuwan da suke wajaba idan an tabbatar da mutum ya rasu. Akwai wajibai guda shida da kuma sunnoni guda uku. Wajibi na farko, da zarar mutum ya rasu, a rufe idanunsa, domin idanunsa za su kasance ne a buɗe, kamar yadda ya zo cikin littafin Muslim, hadisin Ummu Salama.
Tace dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidan Abu Salama. Wa kad shakka basaruhu, lokacin da manzon Allah ya shigo, yana shigowa sai ya samu idanunsa sun riga sun tsaya cik. Mecece alama? Alamar ya rasu. Fa agmabahu, da manzon Allah ya ga cewa idanunsa sun tsaya ɗin nan, sai ya sa yatsunsa sai ya rufe idanu. Ashe rufe idon mutumin da ya rasu sunna ce ta annabi, haka ne ko? To bal hiya wajibun, wajibi ne, hiya min wajibati ma umira bihi muslim, tana cikin abubuwan da ake wajabtar musulmi yayi. Matukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya zama mana wajibi. Babu dalilin da zai sa ya koma matsayi na sunna. Da zaran ka shigo kaga mara lafiya ransa ya fita, to abu na farko da zaka yi, ka rufe idanunsa. Da wace hannu ake rufe idan mara abin nan mutumin da ya rasu, mamaci? Da hannun dama. Ka sa babban yatsa da yatsa tsakiyarka, doguwar yatsan nan da babban yatsa, ka sa ya ka rufe idanunsa a hankali, ba wai dannawa za ka yi ba. In dai lokacin da rai ya fita ne ka sa hannun nan, za ka ga idanun su rufe, matuƙar ba an bari ya daɗe ba, domin in ya daɗe wani yana son darewa, ko an yi ƙoƙari a rufe din ba zai rufe ba. Saboda haka yasa ake son wajibi na farko, rai yana fita, a yi ƙoƙari a ga cewa an rufe idanunsa. Mu bi wannan abin da kyau, domin babu mutumin da gidansa ba a mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa yatsunsa ya rufe idanun Abu Salama, sai ya ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Annabi ya ce idan aka zare rai, saboda ƙarfin sha'awan da gangan jiki yake ma rai, ka san kowane mutum abu biyu ya gina shi ko, da rai da gangan jiki, kuma akwai tsananin ƙauna tsakaninsu. Gangan jiki yana tsananin ƙaunar rai, to gashi kuma lokacin mutuwa za a zare rai, za a raba shi da gangan jiki. To gangan jikin nan yana tsananin son rai, shi ko rai ɗin nan za a cire shi ne ta sama. Lokacin da aka zare rai, manzon Allah yake saboda tsananin soyayyar da ke tsakaninsu, sai gangan jikin ya bi ran da kallo. Saboda haka ana gama zare ran, zaka ga idanun mutum na kallon sama. Ta ina kenan rai ya fita? Allah ya samu cika da imani. Wajibi na biyu, da zaran rai ya fita daga cikin mutum, aka barke da kuka, sai manzon Allah ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kar ku yadda ku yi makawunan ku addu'a a irin wannan hali sai addu'an alheri. Fa innal mala'ikata tu'minuna ala ma taquluna, domin mala'iku suna yin amin akan abin da kuke faɗa. Kun ga annabi ya hana tsawa, ya hana kururuwa lokacin da Abu Salama ya rasu. To da annabi ya hana su, nan take bayan annabi ya rufe masa ido, sai ya ce Allahumma ghfir li Abi Salama, ya Allah ka gafarta mu Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه. Wannan addu'a ita ce addu'a da tafi inganci, domin ta samo asali cikin littafin Imam Muslim. Addu'a da ta fito daga bakin manzon Allah daga lokacin da rai ya fita jiki, ana so musulmi yayi wannan addu'a. Ya kamata dukkan mu yi ƙoƙari mu haddace wannan addu'a. Allahumma gfir li Abi Salama, idan wanda ya rasu ɗin Abubakar ne, Allahumma gfir li Abi Bakar, ko idan wanda ya rasu Musa ne, Allahumma gfir li Musa, idan wanda ya rasu Abdullahi ne, Allahumma gfir li Abdullahi. Sunan mutumin ne kawai zaka sanya a gurin. Allahumma gfir li Khalid, Allahumma gfir li Musa, Allahumma gfir li Muhammad Nasir, ko Allahumma gfir lahu, sai ka ce Allah ka gafarta ma wani, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaga darajan wani ɗin nan a cikin magabata. Wakhlufhu fi aqibihi, ya Allah ka taimaka ma wani da ya rasu cikin abin da ya bari, ƴaƴan da ya bari Allah ka taimaka musu, matan da ya bari Allah ka taimaka musu, ƴan uwansa Allah ka taimaka musu, ƴan uwansa da ya bari da rai. Waghfir lana wa lahu, sai ka ce Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta masa ya rabbal alamin. Wafsah lahu fi qabrihi, ya Allah ka faɗaɗa masa cikin kabarinsa. Wa nawwir lahu fihi, ya Allah ka haskaka masa cikin kabarinsa. Akwai addu'an da tafi wannan, jama'a?
Rai yana fita, addu'ar da zaka yi kenan. Kar mu yadda mu karanta wani Yasin, a ce idan mutum ya zo mutuwa ku karanta Yasin, Allah zai tsare shi daga kishin kabari da sauransu. La, wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Mu yi ƙoƙari mu samo abubuwan da suka inganta daga annabin rahama don mu guji ƙarya ga manzon Allah. Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya min ƙarya da gangan ya tana da mazauninsa a wuta. Saboda haka abin da aka ce maka akwai shakka a cikin sa maka bashi. Annabi ya ce da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Abin da duk ya zama akwai shakka ka bashi. To bare abin da ake ba ma kaulari akai, hadisin ƙarya ne, a karanta mu wani Yasin ƙarya ne, ba bai tabbata daga manzon Allah ba. Littafan sunna sun tabbatar mana irin wannan addu'a shi ya kamata a yi domin ya tabbata daga bakin manzon Allah. Mutum rai yana fita jikinsa, ka rufe idonsa, kana rufe ido sai ka yi wannan addu'a. Na uku, bakinsa da yake buɗe ɗin nan ka rufe, domin idan ka ƙi rufe bakinsa jikin ƙarshenta zai sandare ko? Wasu jikunansu Allah ya musu albarka, akwai mutanen da jikinsu baya sandarewa, wani kuma jikinsa nan da nan yana mutuwa cikin minti 15 sai ka ga ya sandare cikin takaitaccen lokaci. Shi yasa waɗannan abubuwa ake so a yi su take lokacin da aka yi rasuwa. Don Allah mu kiyaye wannan abin da kyau. Asirin da zaka rufe wa ɗan uwanka kenan lokacin da ransa ya fita, ka rufe masa ido. Bayan ka rufe ido sai ka yi masa wannan addu'a. Kana masa addu'an nan sai ka rufe mar baki. Muna fahimta? In wani ya taho duba ɗan uwanka nan da ya rasu, yana buɗe mayafi sai ya ga idanunsa a buɗe, bakinsa a buɗe, me zai sai daka ihu, ya ji tsoro ko? A wasu sai ga idansa a rufe, bakinsa a rufe, ya ce kamar bacci yake yi, saboda ka rufe asirinsa. Ko da wani ya zo ya gan shi ba zai ji tsoro ba. Irin wannan zai ga mutum ya je yana ta mafarki, kai da na ga wannan abu in na tuna sai gaba na yi, saboda ba a taimaka wa mutumin ba lokacin da ya rasu, ba a rufe idanunsa ba, ba a rufe bakinsa ba. Allah ya samu gane. A rufe masa baki, wasu malamai suke cewa in za a samo tsumma a ɗaura ƙasan haɓansa a daidai kan shi, saboda babu makasan da yake haɓa da take ƙasa ɗin nan ita ke ɗagawa mutum yake magana ko yake cin abinci ko? To yanzu da yake rai ya fita daga jikin mutum babu control, ko ka rufe me zai faru? Zai sake buɗewa, saboda babu rai a jikinsa. Da akwai rai shine yake controlling, yake sa har ya iya riƙe bakinsa ya rufe. Ka duba wani in ya kwanta yana bacci sai ya bar bakin haya, saboda baccin nan da yake yi ba shi da kuma control na bakinsa. Ko ka zo ka rufe bakin, in ka tashi ka ga ya sake buɗe bakin, bacci ma kawai yake, bare kuma wanda ya mutu, wanda babu sauran rai a jikinsa. Don haka malamai suka ce kada ma a bar bakin bayan an rufe, a ɗauko igiya, wani kyalle a yaga a ɗaura daga ƙasan haɓansa ɗin nan a haɗa aka, amma ba tamkewa za ka yi kamar wanda zai ɗaure kice ba. An fahimta? A ɗan ɗaure shi a hankali yadda dai bakin ba zai buɗe ba faka. To sannan na huɗu, a cire mar kayan da ke jikinsa. Akwai malaman da ke cewa ba a cire kayan mamaci, wannan kuskure ne. In baka cire kayansa ba jikinsa ya sandare, to ƙarshen ta sai dai a yaga kayan, ko kuma in an zo cirewa a yi ta kokuwa da shi, ja ta can ya riƙe gawan ta nan, kaga kuma an wulaƙanta gawa ko? Wanda ya kamata a yi ma gawan musulmi kamar yadda ake wa majinyacin musulmi. Yaya kake wa dan uwanka jinya in yana jinya ba shi da lafiya? Za ga ana ɗaga shi a hankali ko? In ya ce ku dan juya ne sai a ɗaga shi a hankali, ku yi a hankali kare ji zafi ko? To haka gawan musulmi ya kamata a yi masa, ba wai don rai ya fita shikenan sai a wulaƙanta gawa a ɗauka ku jefa. Wannan haramun ne ga musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna kasra azuma mayyiti muslimin mayyitan ka kasri izamihi hayyan. Ka karya kashin musulmi bayan ya mutu kamar ka karya shi yana da rai ne. Ashe ka wulaƙanta shi bayan ya mutu kamar ka wulaƙanta shi ne yana da rai. Wata riwaya daga cikin hadisai da annabi yake bayani akan mutuncin musulmi a gurin musulmi. Don haka ka cire masa kaya lokacin da jikinsa yake da laushi, gaɓuɓɓansa ba su riga sun sandare ba, shine abin da ya fi dacewa. In ka bari ya sandare to za a yi ɗayan biyu, ko dai ka wulaƙanta gawansa wajen cire kayan, ko kuma ka yi wa magada asara.
Domin babban rigar na menene? Gado ne. Rigar da take jikinsa lokacin da ya mutu ta zama me? Ta zama gado. Mutukar yana da abin da za a masa likafani, wannan gado ce. To tunda ba za a yaga rigan ba, to dole shi kuma a wulaƙanta shi kafin a cire rigan. Kaga za a yi asara. Saboda haka abin da ya fi dacewa, da zaran rai ya fita jikin mamaci, tun lokacin gaɓuɓɓansa suna da laushi, sai a cire masa riga, a cire masa wando. A fahimci wannan. Allah ya sa mu gane. Na biyar, idan mutum ya rasu, ‘yan uwa musulmi, bayan an cire masa kaya, a ɗauke shi daga wannan gadon da yake kai, domin wani mutumin rai yana fita daga jikinsa, shikenan jikin yake lalacewa. Sai kaga ɗiwa na fita ta hanci, ɗiwa na fita ta baki, ɗiwa na fita ta duburarsa, nan da nan wani jikinsa ke lalacewa. Gadon da ya mutu akai kuma gado ne ai ko? Kaga zai lalace. Saboda haka nan da nan sai a ɗauke shi daga wannan gadon, a kai shi wani guri yadda ba zai lalata wannan abin ba. Musamman inda a ce za a samu wani gado na ƙarfe irin na asibiti, akwai gadon ƙarfe na asibiti na nan, stretcher haka, a ɗora shi a kai, wanda ko da ɗiwa ce ta zuba a kai za a iya wanke ta daga baya. A dai ɗauke shi daga kan gadon da yake, kar a bar shi akan gadon, don in an bar shi akan gadon babu mamaki zai lalata. Ɗiwar da ke fita jikinsa za ta ɓata wannan dukiya. A canza masa wuri, musamman idan da daddare ne. Wannan shine na shida. Mutum ya rasu kuma ba za a binne shi cikin daren ba, to idan an ɗauke shi daga gadon da yake, kar a ajiye shi a ƙasa. Ka san idan mutum ya mutu, kamar yadda muka faɗa, wani ba shi da wuyan lalacewa, nan da nan zai fara ɗoyi, nan da nan ɗiwa zai riƙa fita daga jikinsa. To me zai faru? Kiyashi, ƙwari za su kama bin shi. Rai da ke jikinka shi ke hana ƙwari da sauransu, in ka kwanta a ƙasa ba za su zo maka ba, baka ɗiwa, baka wari da sauransu, saboda kana da rai ko? To amma da zarar ka mutu fa, mutum zai fara karni, yana ɗoyi kamar wasu kenan. To nan da nan sai ga ƙwari suna zuwa masa. Don haka yasa aka ce in an ɗauke shi, kar a ajiye shi a ƙasa, a ajiye shi a me? A wani guri wanda yake sama. A samu wani gado ko na ƙarfe ko shimfiɗa wanda za a ɗaga shi daga ƙasa a dai ɗora, ko ƙaraga, gado kenan irin wanda aka yi na gwangwala ko a yi masa shimfiɗan taburma a ɗora shi a kai. Sannan kuma a samu wani wanda zai kula da gawansa zuwa safiya. Abu na shida, na bakwai, a yi ƙoƙari a mimmiƙar da gaɓuɓɓan jikin mutum da zaran ya mutu. Sau da yawa akan samu matsala, mutum ya mutu yana kwance, ya naɗa ƙafansa, ya naɗa hannunsa. ‘Yan uwansa da suke gurin, maimakon su miƙar da shi, a kwantar da shi rigingine, a miƙar da hannayensa da ƙafafunsa, sai suka bar shi haka. Can daga baya sai sandare. Da aka zo aka yi wanka aka sa shi a likafani, sai ga likafanin a mummurɗe. In an je kabari kwantar da shi sai ya zama jidali ko? Dole sai an kama shi da ƙarfi ana ja ko ana aiki ya samu jama'a kenan kafin dai a miƙar da jiki. Amma da an bi yadda ya dace da hakan bai samu ba. Abin da ya kamata shine lokacin da mutum ya rasu, ka miƙar da hannayensa daidai gefen jikinsa, ka daidaita kansa, in yana gefe ne ka ɗaga shi ya koma santa, ka kwantar da shi rigingine. To sannan abu na takwas, ka samo igiya ka haɗa kafafunsa, sai ka ɗaure manyan yatsun. An gane? Ka haɗa kafafunsa, mutum an kwantar da shi rigingine, sai kuma a kawo igiya manyan yatsunsa ɗin nan sai a ɗaure su. Kaga kenan ko da ka sake ba za su kwanta ba, don in ba a daure ba ba za su zauna ba, tunda ba shi da rai, bare ya riƙe kafafun nashi. Amma in ka daure su za su tsaya haka. Saboda haka ko da ya san dare ne, ya dai san dare a miƙe, yanda ba zai wahalar ba wajen wankansa, ba zai wahalar ba wajen sa masa likafani, haka kuma wajen binne shi. Allah ya samu cika da imani. To sannan abu na tara, bayan an miƙar da gawansa, sai a ɗauko wani abu mai nauyi a ɗora a cikinsa. A kawo wani abu mai nauyi a ɗora a cikinsa, ko da ɗan dutse ne ƙarami, domin idan mutum ya rasu, to ƙoƙari jikinsa yake ya kumbura. Idan ka ɗora dutse, za a samu alawus kenan a jikinsa inda bai kumbura ba ko? Domin duk lokacin da aka ɗaga dutsen, akwai alawus ɗin da dutsen nan ya danne. Idan ko baka ɗora dutsen ba, zai yi ta kumburi. In ya gama kumbura, me zai faru? Sai ta fitar da ɗiwon nan yana turo shi waje. Amma idan ka ɗora dutse, lokacin da ka ɗaga dutsen, ko da cikinsa akwai ɗiwa, maimakon ɗiwan ya fito waje, Sai ya shiga ainihin gurbin da da dutsen ya danna. An fahimci wannan hikimar kenan. Ka ɗora dutse ko kujera ko wani abu mai ɗan nauyi a cikinsa, in an ɗora wannan zai hana shi fitar da ɗiwa. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. To abu na ƙarshe da za a yi magawa shine sai a kawo mayafi a rufe shi. An cire masa riga, an cire masa wando, ba tabbata an rufe shi. Sai dai sharaɗi, mutumin da ya mutu yana cikin harami ba a rufe kansa, kamar yadda hadisi ya zo cikin littafin Imam Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce baina rajulun waqifun bi Arfa, wata rana ana tsayuwan Arfa sai wani mutum ya faɗi daga kan raƙumi, iz waqa'a an rahilatihi fa waqasathu, wannan raƙumin sai ya taka masa wuya. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya karya masa wuya sai wannan mutum ya mutu a take. Ana tsayuwan Arfa, kaga ana cikin aikin haji kenan, ba a gama ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai: igsiluhu bima'in wa sidrin, ku wanke wannan mutumin da ruwa da kuma magarya. Sai ya ce wa kaffiruhu fi saubaihi, ku suturta shi, bi ma'ana likafanin da za ku mishi ya kasance mayafi biyu ɗin nan da ya harami da su ne, kar a ƙara wani abu akai. Wala tuhannituhu, kar ku sa masa turare a jiki. Wala tukhammiru ra'sahu, Annabi ya ce kar ku rufe kansa, saboda mutumin da yake cikin harami haramun ne ya rufe kai ko? In ka shiga haramin aikin haji to haramun ne ka rufe kanka. Saboda haka ko da mutum ya mutu cikin harami ba a rufe kansa, sai dai a rufe gangan jikin kawai. Annabi ya ce wala wajhahu, haka ma fuskarsa kar a rufe ta, fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiyan, saboda za a tashe shi a ranar tashin kiyama yana talbiya. Wanda ya mutu cikin aikin haji zai tashi a kiyama yana cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wannan shi ake cewa talbiya. Allah ya sa mu cika da imani. To wanda ya mutu cikin harami shine kadai ba a rufe kansa, amma duk wata gawa a rufe ta. Wannan shine sunna na manzon Allah. To sai bayani na uku, daidai ne a buɗe shi bayan an rufe shi ɗin nan. Kada ku hana wanda ya zo duba shi ya buɗe shi, kuskure ne. Akwai hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim. Jabir bin Abdullah yake ba da labari, ya ce bayan an gama yaƙin Uhud akwai waɗanda suka yi shahada da yawa, wanda kamar malamai da suke mana bayani a tarihi an samu mutum wajen 70 ko? To ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shahada ɗin nan akwai mahaifin Jabir bin Abdullah. Aka rufe gawayyaki. Shi Jabir da ya taho sai ya zauna kusa da gawan baban shi, sai yana buɗe gawan, in ya buɗe ya kalli fuskan baban sai ya fashe da kuka, sai ya rufe, ya buɗe, sai ya kama kuka, ya rufe, ya buɗe, ya kama kuka. Sai sahabbai suka ce ka daina haka, ka daina buɗewa mana, tunda buɗewa tana sa kana kuka. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana Jabir ya buɗe gawan ba. Su sahabbai sun hana shi ya buɗe, Annabi yana tsaye a gurin bai hana shi ba. Me yake nunawa? Da a ce buɗewan ba kyau, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina. To amma tun da Annabi yana gurin bai hana shi ba, ya nuna buɗe gawan ba laifi ba ne. Fa amara bihi Nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki gawan a tafi da su. Fa rufi'a, sahabbai suka sa hannu suka ɗaga gawan shi Abdullahi ɗin baban Jabir. Daga ɗaga gawan akwai ƙanwar baban tana kusa da wuri, sai ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabkina, karki kuka. Ma zalatil mala'ikatu tuzilluhu bi ajnihatiha hatta rafa'tumuhu. Mala'iku ba su gushe ba suna rufe shi da inuwansu, inuwan fuffuke. Mala'iku sun yi ma Abdullahi inuwa da fuka-fukansu har sai da kuka ɗaga gawan sannan suka naɗa fuka-fukansu. Saboda ki daina masa kuka. Kun ga ashe kukan ne ba kyau, amma buɗe fuskan fa babu laifi ko? Akwai wata hujja kuma, ita ma tana cikin littafin Bukhari. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah, Sayyidina Abubakar baya gurin, ya tafi wata unguwa a garin Madina ana kiranta As-Sunh, unguwar da shi yake zama kenan. Labari sai ya isa masa cewa manzon Allah ya rasu, saboda haka sai ya hau kan raƙumi ya kamo hanya. Yana zuwa gidan manzon Allah ya ga sahabbai sun taru, Sayyidina Umar ya kidime ya zaro takobi yana wanda duk ya ce Annabi ya mutu da filla kansa. Sai ya wuce bai ce masa komai ba.
Bisa wannan hujja malamai ke cewa ba abin mamaki ba ne mutuwa ta kiɗa hankalin mutum, tunda har mutum irin Sayyidina Umar zai ruɗe saboda mutuwar manzon Allah. Amma ku duba Sayyidina Abubakar, Allah ya bashi natsuwa, da ya wuce sai ya shigo. Lokacin da ya shigo ɗakin na Aisha, domin a ɗakin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Kashafa an wajihi, sai manzon Allah ya buɗe fuskar manzon Allah. Wannan yana nuna muku da manzon Allah yana me? Yana rufe. Sai Abubakar ya buɗe fuskarsa. Thumma akabba alaihi, sannan sai ya sunkuya a kansa. Akabba, ya sunkuya kansa. Faqabbalahu baina ainihi, sai na Abubakar ya sumbaci Annabi tsakanin idanunsa biyu, tsakanin idanunsa biyu. Summa baka, sannan sai ya fidda kwalla ya kama kuka. Malamai suka ce duk abin da Sayyidina Abubakar ɗin nan yayi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka taho aka ce ma an wane ya rasu, ka taho ka buɗe shi, in ka buɗe ka gan shi, babu laifi, ba dole ba ne, babu laifi ka sunkuya ka sumbaci tsakanin idanunsa biyu. An fahimta ko? Kamar yadda Sayyidina Abubakar ya. Bayan Sayyidina Abubakar ya haka sai ya ce, bi abi anta wa ummi ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, la yajma'u Allahu alayka mautataini, Allah ba zai hada mutuwa biyu akan ka ba. Amma al-mautatu allati alayka faqad mittaha, mutuwan da Allah ya wajabta maka ka riga ka yi ta. Sai ya fashe da kuka. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu laifi saboda mutum an rufe shi ɗin nan wani ya taho yana son ganin shi a ce ba za a je ba, a ƙyale shi, musamman wanda yake dan uwa ga wannan mamaci din, a bar shi ya taho ya buɗe gawan ya kalle shi, matuƙar ba an kai ga saka wannan gawa cikin likafani ba ne, don in an riga an saka shi a likafani to ba a buɗe shi, wannan ba karantarwar manzon Allah ba ne. Amma matuƙar yana kwance an rufe shi da mayafi, daidai ne a tafi a buɗe shi, sunna ce ma. Nas'aluka Allahumma ishatan haniya wa mitatan sawiya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Sai abu na huɗu, idan mutum ya kai ga wannan hali aka kwantar da shi aka rufe shi, to wajibi ne a sanar game da mutuwarsa. Tilas ne, musamman makwabta da ƴan uwan shi, tilas a sanar da su. A lura da wannan, domin akwai hadisi wanda na Aisha ta ruwaito, yana cikin littafin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mayyitin tusalla alaihi ummatun minal muslimina yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fihi. Babu mutumin da zai mutu, in ji Annabi, ya ce a samu al'umma ta musulmai mutum sun kai 100 su yi ma wannan mutumin sallah, kowannensu yana cewa Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa. Annabi ya ce face albarkacinsu Allah ya gafarta mishi. Ashe in ba a sanar da su ba, sa zo su yi sallah. Saboda haka kuna nan ku ‘yan mutum biyar shida ku ɗauki gawa ku binne saboda kun tsani mutanen gari, wannan ba ɗabi'ar manzon Allah ba ce, ba karantarwan Annabi Muhammad ba ne, kun cuci ma mamacin. Yawan jama'an da za su sallaci mutum shine ƙarfin alamar wannan mutumin ya samu rahamar Allah, bisa ga wannan hadisi. Don haka ya zama wajibi a sanar da jama'a game da mutuwar mutum. To sannan ko da cikin dare ne, za a iya zuwa a sanar da mutane da rasuwa da ɗan uwansu ya yi, amma sharaɗi, in ji malamai, in za a samu mutane da yawa da za su yi masa sallah. Domin dama manufar yi magawa sallah shine fatan ya samu rahamar Allah, ko? Sallar gawa addu'a ce, kuma ana so mutanen da za su yi sallar nan su kasance suna da yawa. To idan ka tafi cikin dare aka yi maka mutuwa, sai ka tafi ka tura ana sanarwa, wa ku zo za mu yi ma wani sallah, babu mamaki da kyar a samu mutum 10. Wani gurin kuma da yake mutane sun san lada irin wannan, zaka ga sun yi ƙoƙari sun zaburo an samu mutane fiye da 100 ma. Saboda haka malamai suka ce ya danganci irin halin guri. In za a samu mutane da yawa da za su sallaci gawan nan a cikin daren, to a ji a sanar da mutane. Amma in ba za a samu mutane da yawa ba, to a bar wannan gawa a gyara gawan, a daidaita ta, a batta sai gari ya waye sannan a mata jinaza. Wannan shi yafi alheri, domin abin da ake fata yawan jama'an da za su yi mata sallah.
Wannan ita ce fahimtar kamar misali Imam Al-Qurtubi da Imam Nawawi. Ana ka duba littafan sunna zaka gani sun yi bayani akai. Kuma akwai hujja da take nuna cewa mutum zai iya barin gawansa ta kwana sai gari ya waye sannan za a binne. Hujjar kuwa ita ce wadda hadisin Ummu Sulaim yake tabbatar mana, wanda yana cikin littafin Bukhari da Muslim. Ummu Sulaim mijinta Abu Talha suna da ɗa ana kiran shi Hafsu. Abu Talha yana ƙaunan wannan ɗa, yana son shi so mai tsanani. Sai Allah ya sa ma wannan yaro rashin lafiya, shi Hafsu ɗin. Shi kuma Abu Talha yana da wata al'ada, yana zuwa karatu gaban manzon Allah duk safiya, haka kuma duk yamma. Saboda haka bai dawowa gida sai bayan sallar isha. Ana na ranar sai Allah ya karɓi ran wannan yaron. Shi kuma yana masallaci da yamma kafin rana ta faɗi. Ita Ummu Sulaim sai ta gaya wa mutanen da suke gidan, ɗan nan nasu fa Allah ya karɓi ransa. Sai ta ce musu, amma la yan'ayanna ila Abi Talhata ahadun ibnahu hatta akuna ana alladhi an'ahu lahu. Kada wani ya sanar da shi ɗansa ya rasu, ku bari ni zan yi wannan. Shikenan sai ta ɗauki yaron nan ta wanke shi ta shirya shi. In ka dubi wasu ruwayoyi kamar da ya kawo a bayanin cikin Fathul Bari, ta wanke shi, ta yi masa likkafani, ta gama komai, ta gyara shi. Sai ta ɗauki yaron, fa hayyat sabiya wa sujjat alaihi wa wada'athu fi janibil baiti, sai ta kai shi gefen ɗakin ta ajiye. Shikenan sai ta ce ma Anas, ka je ka kira Abu Talha. Ranan kuma ya yi azumi. Ya tafi ya taho da sahabbai, labarin yana gaba. Amma a taƙaice ba a yi sallan wannan yaron cikin daren ba sai da gari ya waye. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsawatar musu ba. Kun ga wannan ya nuna muku kenan za a iya barin gawa ta kwana sai gari ya waye sannan a je a yi. Kuma in za ta kwana to don Allah kar a sanar da mutane, domin za a ɗaga hankalin wasu. Wani zai kwana hankalinsa a tashe, musamman mutumin da yake dan uwa da su. To ana nuna mana cewa lokacin sallah yayi, za mu dakata, amma za mu nemi shawaran ‘yan uwa, shin bayan sallah za mu dawo mu ci gaba ko kuwa za a sa wani lokaci a ƙara?